Kalmar sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 22 ga watan Janairu na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministar da ke kula da ayyukan agaji, Madam Aisa Lawan Wandarma, ta kammala ziyarar aikin da ta kai a cikin jihar Diffa. Da take yi wa 'yan jarida bayani dangane da raskunan wannan ziyarar aiki da ta kai, ministar ta bayyana cewa ta gamsu matuƙa saboda wannan ziyara ta ba ta damar samun ƙarin haske dangane da hakikanin gaskiyar halin da 'yan gudun hijira da sauran jama'a masu ɗan ƙaramin ƙarfi ke ciki a cikin jihar ta Difa, saboda ta gudanar da ziyarce-ziyarce ta gane ma idanta irin yadda jama'a talakawa bayan Allah ke rayuwa a cikin yanayi iri-iri. Sannan kuma ta yi amfani da wannan dama domin miƙa taimako na wasu kayayyakin masarufi ga mabukatan. Ga mamacin rahoton Abdulrahman Bukari daga can Difa.
Shi dai wannan tallabin da ofishin ministan da ke kula da harkokin agaji ya ba da zuwa ga lardun Difa ya kumshi tonna 17 na wake, tonna 17 na hatsi da kuma mai bido 340, kowanne mai nauyin litar 5, wanda za a raba zuwa ga magidanta 340 wanda suka kasance a cikin hali na buƙatar gaugawa. Bikin ba da wannan tallabin da aka tafiyar a ƙarƙashin jagorancin Madam Aisa Lawan Wandarama, ministar da ke kula da harkokin agaji, ya samu ganin halartar gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Ibrahim Bagadoma, wanda ya yi amfani da wannan damar domin kawo godiyar shi zuwa ga ofishin ministan agaji a game da wannan tallabi da ya zo a daidai lokacin da ake buƙata, tare da tabbatar da cewa wannan tallabi ba shakka zai shiga hannun wanda ya kamata su ci gajiyar shi. Mu bayyana muku da cewa albarkacin wannan rabo kuma kowane magidanci zai samu hatsi kilogram 50, wake kilogram 50 da kuma mai litar 5. Banban da haka, wannan haduwar ta ba minista Aisa Lawan Wandarama damar ba da wasu kayayyakin aiki na makarantu zuwa ga makarantar sansanin Lada. A nan ma dai gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, ya yi godiya wadda ba misali. Mu bayyana muku da cewa shi dai wannan biki da aka gudanar ya samu ganin halartar Président du Conseil Régional Koro Jidala, Préfet département kin Difa da kuma sauran magabata na fuskar lardun Difa.
Shugabar asusun nan na ceton ƙasa, Madam Burare Kijar Makwai, na ci gaba da karɓar gudunmuwar 'yan ƙasa. Ko a ranar yau ɗin nan wasu daga cikinsu sun kasance a ofishinta domin miƙa gudunmuwar kuɗaɗen iri daban-daban. Sun kuma yi hakan ne domin na ɗaya su nuna kishin ƙasarsu, sannan kuma na biyu su karɓa kiran magabatan koli na ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi ma manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Wannan taimakon da muka kawo ne na farar hula masu aiki tare da sozawa, don ka shi ne da abin da muka tarbata muka ba da.
Abin da muka kawo gudunmuwar mu jeka 120. Mutanenmu na Akwari ne, kwamin da Gawo Hilingi. Mun ka kawo namu gudunmuwa. Allah Ubangiji ya ba waɗannan magabata ƙarfin gwiwa su ƙara riƙe muna ƙasarmu da kyawu. Allah ya ba mu ci gaba. Allah ya tsare mu kuma daga azzalumai duka. Allah ya ɗauki ƙasarmu gaba ɗaya.
To, wannan ƙungiya tamu ta Ordre National des Techniciens Biologistes et Biologistes du Niger, ƙungiya ce wadda take aiki ƙarƙashin minista na kiwon lahiya. Wannan taimakon da ba da don mu kawo goyon baya ga ƙungiyar soja CNSP wanda suka ɗauki alƙawalin za su kai Niger inda 'yan Niger suke so. Vraiment da zuciya guda muka yi shi saboda mun san wannan sojan insha Allahu za su hudda takaici ƙasar Niger.
Ina tamani kowa ya san da yanzu Otal Gawai bai nan ga aiki, an rihe shi. To, mu ne tsohin ma'aikata na can, mu 14, mu yi niyya mu kawo taimakonmu don a taimaka ƙasa. Don mun kawo jikka 67. Mun ce bai da yawa, amma kari daina ko dala ne kari daina.
Mu ne mata retraité na ministère na guje-guje da ba da labari da aikin hannu.
Mu mata retraité da waɗanda sun kai kusan retraité ne adda wani kungiyarmu. Muka ke mu ma mu zo wajen taimako da kowa ke yi namu ɗan kaɗan mu sa hannunmu don yaranmu na gobe Niger ya gyaru don su. Allah ya taimaka. Muna fata Allah Ubangiji mai komi mai kowa mai iya yi ya taimaka ma Niger. Masha Allahu, muna godiya. Jika 100 ne muka tattaro, ɗan kaɗan ne amma dai alhamdulillah.
Sunana Tanko Usman, shugaba na 'yan kasuwa na Algeria Tamanrasset. Kamar yadda kun ka sani, kwanan baya mazamna Algeria 'yan Niger sun kawo nasu ƙoƙari na taimaka ma ƙasanmu don ƙasanmu ta samu ta hita cikin halin da take ciki. Allah ya hudda mana ita cikin halin da take ciki. Sai waɗansu 'yan wata jiha ana kiranta Burj Muktar suka yi retar, ba su kawo nasu ba, kuma su ne suka ƙara suka maido mu, suka ce su ma ba za a bar su baya ba, za su ba da nasu ƙoƙari na a samu a taimaka ma ƙasanmu. Allah ya hidda ƙasanmu cikin halin da take ciki. Allah ya kare mana ƙasanmu. Kuma muna jinjina ga shugabanninmu sabi wanda suke nan. Allah ya kare su, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kamar ƙoƙarin da suke yi su ceto ƙasanmu da cikin halin da take ciki, ta samu sunanta ya huto kamar ƙasashe. Ba da bayan haka nan ina son in yi ɗan wani kira kaɗan in samu ɗan dama da bisa ga wanga yanayi. Akwai wasu 'yan uwanmu, muna kira ga mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ya taimaka. Akwai wasu 'yan uwanmu da suka zo wajen tarbace irin wanga na taimaka ma ƙasa, aka kama su yau wata 2 ba labarinsu. Consul ta tura letter, kullum ana ce mata ana zuwa, ta yi kira, kullum ana ce mata ana zuwa. Inda hali muna so a taimaka mana, a taimaka ma 'yan uwan nan namu. In zai yi a tadda kwamite wanda zai zo direct ya yi zama da shugabannin Alger da su samu su taimaka ma 'yan uwan nan namu, a huddo su su koma inda iyalinsu. An kama su ne don su taimaka ma ƙasarsu. Muke ganin dan mutum ya taimaka ma ƙasar shi bai dace ba a ce an kama shi an ɗaure shi ana zargin shi da wani abu. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zama lahiya, Allah ya sa ƙasar mu ta ci gaba, Allah ya sa sunan ƙasar mu ya fito. Kuɗi jika 120 aka ba mu, mun kawo su kuma insha Allah.
Mu dai ƙyan aike ne daga anguwa na aviation na mata wanda shike muna da haɗin kai can. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kawunan mu, shine suka turo mu nan mu zo mu isar da wanga saƙon namu. Abinda Allah ya hore mana shine muka zo da shi, jika 300. Sannan muna addu'a ga Abdulrahman Tchiani da magoya bayan shi, Allah ya kama mana, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, ya ƙwato muna haƙƙoƙinmu daga waɗannan maƙiyan namu. Allah ya muna jagora, Allah kuma ya ruha mana asiri duniya da lahira.
Daga nasu ɓangare, jinsuna daban-daban na al'ummar jihar Maradi su ma suna ci gaba da miƙa gudunmuwarsu domin a saka ta cikin asusun nan na ceton ƙasa wanda sabbin magabatan ƙasar nan suka girka don tallafa ma ayyuka daban-daban na ginin ƙasa. Ko a ranar yau gwamnan jihar ta Maradi Isuhu Mamman kewaye da mukarabansa ya karɓi wata gudunmuwar. Ga ƙarin bayanin da Abubakar Muhammad Murfi ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
A nan Maraɗi, al'umma masu kishin ƙasa tare da dogaro da kai cikin yanayinsu na tsayewa saman digadigansu na ci gaba da yin hoɓasa wajen ba da gudunmuwarsu na gidauniyar ceton ƙasa ko Fonds de Solidarité. Bayan kwanakin baya, yau ma Maraɗawan sun kasance ne a fadar gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola jihar na 'yan sanda Mamman Isuhu, tare da rakiyar muhimmiyar tawagar da ke mara masa baya a kowane lokaci, da su ba da wannan gudunmuwa ta kuɗaɗe wurin ya biyun wuri waɗanda suka fito daga masarautar Kornaka da ta zuba kuɗaɗen miliyan 2 da jaka 558 da ɗari. Gundumar Tasawa ta kama miliyan 6 da 430 da dala 7 sama. Sai kuma ƙungiyar likitoci masu zaman kansu jaka 200, 'yan kacare na Kadaro ta Maraɗi sun ba da miliyan 2 da jaka 500. Sai kuma kanikawa manyan motoci sun ba da jikka 100, yayin da masu buƙata ta musamman waɗanda suka sha ruwa a kwanakin baya shekarun da suka gabata a yankin Tsibiri sun kawo jikka 23 da dala 100 da kuma tutar ƙasa guda biyu, ma'ana drapeau. Sai kuma wani ɗalibi ɗan aji na shidda a makarantar Amedini babban masallaci ya ba da jikka guda. Nasu ɓangare babban makarantar nan sai ya burja da su a karkare da jikka 100 da dala 60, wanda jimillar kuɗaɗen suka tashi miliyan 11 da jikka 917 da dala 67 na sefa.
Bayan kammala karɓar waɗannan kuɗaɗe, gwamnan jihar Maraɗin ya nuna jin daɗin shi da sunan sa da sunan hukumomin sama na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, yana cewa:
Kowa na ganin tahiya ta bi hanya. Jama'a sun gane da cewa ba yawan kuɗin ba ne ke dubi, ɗaya darasin da take badawa baya dan ƙasa ne. Na san ciwon ƙasata, zan kawo nawa taimako don ci gaban ƙasata. Yau da sunan shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Tchiani, da sunan shugaban gwamnatin shi, sai ma jama'a duka godiya, musamman Fatwal ɗin Tasawa, kanton ɗin Kornaka, 'yan kasuwanmu da wannan da yara na tsibiri. Allah ya so wannan contribution duka a tura ta wajen kwamiti wanda ke kula da wannan gidauniya ta haɗin kan ceto ƙasar Nijar.
Daga ƙarshe, gwamnan jihar Maradi ya tabbatar da cewa wannan gudunmuwa za a yi amfani da ita kamar yadda ya kamata a cikin tsari na karɓar waɗannan kuɗaɗe na zuba a cikin gidauniyar ƙasa.
A can Damagaram kuma an zo ƙarshen sabka Alƙur'ani mai tsarki 1000 da aka yi domin roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ya halarci bikin kammala sabkar. Ga rahoton Abdulrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can Damagaram.
Tsawon kwana 4 alƙalai, limamai, malamai da almajirai suka dage ba dare ba rana domin karatu na sabkal Alƙur'ani har zuwa sabka 1000. Hakakin a ƙalƙashin jagorancin mai martaba Sultan na Damagaram, buku da ƙari Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sanda. A gurin taron na kawo ƙarshen karatun an samu halartar gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo da sauran magabata na bariki. Bayan an kammala karatun tare da tattara iziban daban-daban, mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya yi wa dukkan mahalarta taron jawabi na godiya kamar haka.
Muna yi wa jama'a godiya, Allah ya saka musu da alheri. Gashi an cika sabka 1000 ta ƙur'ani, Allah ya karɓa. Abin da za mu ce jama'a, kamar yadda aka saba ake yi, mun yi wannan, kuma akwai addu'o'i da ake rabawa. Wannan liman za a yi tsari da sauran malamai, kowane masallaci a bashi irin adadin da yake ja. Don muna addu'a ba fasa ta ba ake, kullun yin ta ake, a cikin ta ake.
Shi kuma gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo da sunan magabata na koli ya isar da sako na godiya zuwa ga limaman game da wannan namijin ƙoƙari da suka yi, wanda zai iya kawo sabon numfashi ga tafiyar ƙasar mu Nijar baki ɗaya.
A sunan manyan hukumomi na wannan ƙasa, muna maku matuƙar godiya, muna shaidawa da ƙoƙarin da kuke yi domin wagga transition, wagga mulki na wucin gadi muke cikin yi a ƙasa ga ta Nijar ya samu nasara. Muna cewa Allah sa albarka, kuma muna ƙara muku ƙarfin gwiwa domin a ci gaba da yin wannan roƙon Allah a sallar jam'i duka da za a yi cikin ƙasa ga tamu, da duka sallah wadda za a yi ta kaɗaici. Allah Ubangiji ya kare mana ƙasanmu, Allah ya sabko mana da arziki cikin ƙasa ga tamu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
An kawo ƙarshen taron tare da fatiya ta fatan Allah ya kawo zaman lahiya, kwanciyar hankali da wamamme, sabon arziki da wadata a ƙasar mu Nijar baki ɗaya, tare da kira zuwa ga dukkan al'umma su ci gaba da yin haka a kowane lokaci.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mahuta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da dare, inda bi iznillah zan zo muku da wani sabon shirin.